Mun samu matsaloli iri-iri tun farkon tafiyan nan. Na ɗaya, muna da 'yan takara wajen guda tara, kowanne da nashi irin tunani. Amma da ikon Allah muna nan muna tattaunawa a tsakaninmu, ba wai kawai a nan jiha ba, har a headquarters ɗinmu, mu ga cewa dai mun yi ƙoƙari wa'annan matsaloli da muke da shi a tsakaninmu mu tabbatar duk wata ɓaraka an ɗinke ta. Yanzu abin da muke fama da shi shine maganar kotu tsakanin INEC da party, wanda insha Allahu nan da sati 2 wannan magana za ta kawo ƙarshe, kuma insha Allahu za a tsere ɗan takara a jam'iyyar APC. Tun dama ita ce ke da wannan matsala, sauran party ba su da wannan matsala. To insha Allahu idan aka yi ƙarshe za mu san wane ne wanda aka fitar a kan maganan gwamnan jihar Zamfara.
To sai maganan ma'aikata, an daɗe ana ɗan ƙorafi a Zamfara ta mafi ƙarancin albashi tun yana 18 ya kasance har bisa yanzu ana ansar 6,500, bayan kuma yanzu ga wani sabon ƙuduri da shugaban ƙasa ke ƙoƙarin tabbatarwa. Har idan Allah ya baka nasara akan wannan ƙuduri naka, me ya gurin ka ga ma'aikata a jihar Zamfara?
Maganan ma'aikata wato magana ce babba. Saboda me? Idan ka duba yau kusan duk Najeriya, Zamfara ce kaɗai bata canza albashi ba. Wannan kuma babban matsala ce wanda yake duk wanda Allah ya ba mulkin nan dole dole ne ka zauna ka ga cewa ya za ka yi ka tabbatar da cewa ma'aikatanka ka ba su abin da ya kamata. Saboda me? Idan za ka ba mutum abin da ya kamata, to dole dole ne shi ma ya zamanto ya nuna biyayyar shi da sauransu. Wallahi ina tausaya ma duk wanda zai gwamnan jihar Zamfara, saboda me? Kusan komi da kake tunani a jihar Zamfara ya lalace. Saboda haka dole ne abu wanda yake sai ka zauna ka yi mashi tsari ba ɗan kaɗan ba. Dole dole ne sai an zauna an tace, an nuna mutane abubuwan da ya kamata su yi, amma kuma su ma a ba su haƙƙinsu. To wannan ya ɗaya da cikin abubuwan da duk nake ta tunani wanda dole dole ne mu zauna mu gaya ma kanmu gaskiya.
Shin za ka biya koko?
Insha Allahu zan duba kuma zan yi ƙoƙari in tabbatar da cewa na ba ma'aikata 'yancinsu.
To lallai na ji ka ce aiki ya lalace, na ban san abin da ka kan yi ba a nan.
To kusan zan ce maka yanzu, ko da ke yau ana hutun sabon shekara, amma da zan iya ce maka gobe Talata ko Laraba ne kai, kaɗan zagaya kowane ministry ka ga tsakaninka da Allah ana aikin nan ko ba a yi. Shin mutane ma sun san menene ma aikin? Da yawa ba su sani ba, amma kuma ba na ganin laihinsu. Saboda me? Babu wani tsari wanda aka nuna ma mutum cewa yau in ka shiga ofis ga abin da ake tunanin ka yi gashi da sauransu. Sannan kuma kai ma ka tabbatar da cewa a ƙarshen wata za a baka haƙƙinka. Saboda me? Yanzu saboda Allah a ce kana aiki ana biyan ka 5,000 ko 6,000. To in ma ka duba kuɗin abin hawa da za ka je wajen aikin nan nawa ne? Kana da iyali, za ka biya masu kuɗin makaranta, wani zai rashin lafiya za ka so ka kai shi asibiti, ɗakin ka ko motarka ko wani abu, wani abu zai ɗan same ta, za ka so ka gyara. To saboda Allah a 5,000 ko 6,000 ko ma 10,000, ta ya za ka iya wannan?